Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta da yawa ke kallo da sauraro a kowane lokaci. Kusan kullum dai muna yin darasi akan CorelDRAW website da dai sauran wasu abubuwa. To a yau za mu ɗan taɓa kaɗan daga tambayoyin da wani ɗalibi yake min akan Unlock Tool. To misali ɗalibi, kamar yadda kake gani kamar haka, wannan shine dai Unlock Tool ɗina kamar yadda kake gani. Ga account ɗina nan kana gani, ɗan ba ƙarya 2023, sai dai password ne abba lallai ka gani ba, tunda dai ba ɗan abun nan nani ba, ka dai gane yau ba za ka gan shi ba ahon. To kamar da ke gani dai yanzu ga username ɗina nasa, ga password ɗina, sai nan kuma shi kuma Unlock Tool haka ake bari ne. Amma in ka ga dama, in kana da wani kala na window ko wani abu, kana zakwa ka dora, amma dai ban baka shawara wannan. Yau ɗalibi dai ka bar shi a da gani a wannan seta. Abin da nake so ka danna shine remember me, saboda lokacin da ka danna remember me, wannan details da ka zuba, to idan ka zo suna na a wannan wurin. Amma idan ya zamanto ku biyu kuka yi activation, wannan na amfani da shi, wannan na amfani da shi, kuma a kwamfuta ɗaya, to in ka ga dama, kamar misali a ce kai kayi login ɗin, kai kana da account na Unlock Tool, makocinka yana da account na Unlock Tool, amma kwamfuta ɗaya kuke amfani da ita. To saboda wai kada makocinka ya ma amfani da account, to ba sai kun sa wannan remember me ɗin ba, sai ku bar shi a iya yadda yake. Kamar misali kamar haka, haka za ka bari ne, sai ka je ka zuba details naka. Idan ka zuba details naka, duk lokacin da kwamfuta ta ɗauke ko kuma aka kashe ko kuma aka ɗauke wuta, ta yanke wuta, to ana koma cikin Unlock Tool ɗin nan ba za a ga details naka ba, sai dai mutum ya zuba nashi details in ya so a ci gaba. To ni saboda dai komai nawa ne, sai in bar shi akan remember me, sai in zo in watsa login. Shi wannan shigan na login ya danganta daga yanayin network ɗin wajenka kuma daga yanayin speed na kwamfutan ka, amma komai dai speed ɗinta, komai dai network, dole sai ka jira. Nan ya baka wani ɗan umarni inda ake gargaɗin wanda ke amfani ga abubuwan da ya kamata, ga abubuwan da bai kamata ba. Sannan ana ce ma in kai kaza su ba ruwansu yan Unlock Tool, saboda shi kan kai ne tool ɗin ma wanda ya kirkire shi har ba san waye shi ba. So wannan gargaɗi ne wanda ya hidda ma haƙƙinka, kamar yadda masu sai da sigari, kamfanin sigari suke rubuta cewa "The Federal of Ministry warning that smoker are liable to die young." To sai dai ku hankuri yanayin turancin, inda dai Faransai na kun san dan mutanen ba sai na ida ba yawwa. To abin da kama na anan shine sai ka zo ka watsa agree kenan, ka amince. Kaga yanzu kaman ka sa hannu kenan cewa bayanin nan da Unlock Tool ta yi cewa kada ka cire wayar sata idan ai mene ka cire, doka ne, ka riga ka sa hannu ka ce ka amince. To yanzu nan ya danganta daga yanayin network ɗin kwamfuta na ne shissa. Yanzu idan na zo zan sake watsa login, dan ba sake ta kamata kai, kamar yadda ta ce ma server time out. Abin da yasa ta ce server time out, a lokacin da ta bani wannan dokokin, abin in danna na amince, bayan na gama karanta na ɗauki sakan, to ban danna ba, shi sa to ta ce to server ta ɗan yi time out. Ban sai da zan kwatanta time out da Hausa ba dai. Yanzu dai gashi nan muna kan login, sai retrieving user data, validating user license da dai sauransu. Waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda Unlock Tool ke dubawa kahin ya buɗe maka a kwamfuta ka, saboda kamar abubuwa ne waɗanda dole sai ka saya. Kamar yadda nace, idan kana buƙata a yi ma unlocking na, in kana so ka ɗauki haya kamar ta awa 6 ko ta awa 12 ko ta sati, ko kuma kana so ka mallaki naka na wata 3 ko na wata 6 ko kuma na shekara ɗaya, to ɗalibi muna nan muna sauraron ka. Za ka yi aje mana comment da bayanin ka da kuma wani tsari ka tanadan ma, wani tsari ka shirya ma. Amma ka dukkan waɗannan abubuwa, yana da kyau ka karanci Unlock Tool. Shi sa kaga ina muku posting akan Unlock Tool, nakan yi muku posting kuma akan flashing tool. Ba na ƙarfafa ma ɗalibi gwiwa cewa ka je ka yi pre flashing tool kamar su Vest Flash Tool, su Miracle Thunder, su SP Flash Tool, su Pandora, su ƙanana ke na waɗanda ba na biya ba. Amma ina ba ɗalibi ƙarfin cewa ka biya naka na kuɗi, dan saboda akwai abin da nake so ɗalibi ya gane: duk abin da ya zamanto ba na kuɗi ba ne, to ba lalle ne ya zamanto maka ya maka aiki 100% ba. Duk abin da ya zan cewa ba wani kuɗi ba ne, to ba zai taɓa maka aiki da kake so ba. Sannan idan ka samu matsala, babu inda za ka kai ƙara. Amma idan abu na kuɗi ne, kamar tool ɗin da kake amfani da su na kuɗi ne, to a duk lokacin da ka samu matsala, akwai shafi ko kuma in ce website wanda za ka iya zuwa ka kai ƙara. In ya so sai a duba maka matsalan ka, kuma a ce ma matsalar ka daga kaza ne, wadda kuma za a iya baka shawarori. Duk lokacin da ka buɗe Unlock Tool, ina tunanin wannan huskar ita ce za ta tarbo ka, kamar yadda haka wannan ya buɗe kamar hakan nan. Ko kai sabon application ne ka buɗa, ko tsoho ne, ko ma waye ya buɗa, yadda ka gan shi haka haka zai gani, babu wani bambanci. Domin Unlock Tool ba kamar sauran software ba ne. Shi duk lokacin da ka buɗa, huskar nan dai ta MI ita ce zai baka. To abin da ya kamata kai, huskar da ya baka nan huska ce ta ƙwararri wanda ba lallai kai ba, tunda idan kana koyo Kana matsayin basic, ba za ka yi wannan aikin ba. Abinda za ka yi ana, sai ka zo ka danna ɓangaren security kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan ka danna security, nan gehen ya ce ma yana da model kusan 202 model kamar yadda kake gani a ƙasa. To wannan model ɗin wanda yake nuna ma, yana ce ma yanzu ɓangaren MI yana da waya kala 200 waɗanda za ka yi musu aiki. Wani abu da ke so ɗalibi kwantar da hankali ne ya duba da kyau ya gani. Akwai inda an ka rubuta farkon nan, an rubuta MI Black Shark 4 da kuma 4S. Sannan sai an ku zo an ka rubuta Snapdragon. To waɗannan abubuwan da an ka rubuta Snapdragon 875G. Yanzu wannan Black Shark ɗin nan 4 and 4S yana nufin duk wata MI mai suna model Black Shark, mai model Black Shark 4 da Black Shark 4S, to wannan ɓangaren zai iya cire su, wannan ɓangaren kenan. Sannan idan test point ne, zai iya cire ta. Test point kamar ita ce wayar da, misali, bari in nuna ma test point, dan duk lokacin da kaga an rubuta ADL ɗin nan, to ana nufin test point ne. Test point nan inda an rubuta T point ɗin nan abbreviation ne. Idan ka zo ka danna T point, to yanzu muna kan MI Black Shark 4. To nan ya rubuta mana ADL. ADL ɗin nan duk inda kaga kuma kamfanin MI Xiaomi ne. To misali zan zo in ɗauko ɓangaren Xiaomi a nan, sai in rubuta Black Shark kamar haka. Black Shark ba saka ta auren ba, amma to tunda ba saka ta, bari in nemo wata wadda kamar nake ga za ta ba da kai tsaye da mutum zai gane, kamar wannan. To misali kamar da ke gani ɗalibi, yanzu idan na komo na danna nan Xiaomi 10, kamar da ke gani a ƙasar Xiaomi 10 an rubuta ADL. To wannan ADL da aka rubuta, yanzu idan na komo na wajen ɓangaren test point kamar yadda ke gani kamar hakan nan, idan na komo na ɓangaren Xiaomi ɗin nan, ga wajen ɓangaren T point ɗin nan kamar yadda ke gani kamar haka, idan na rubuta 10, tun dai already ina kan Xiaomi, sai in rubuta 10. To nan inda an ka rubuta MI10 ga ta nan. To kai tsaye ɗalibi, nan za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda biyu na an nuna, wanda an nuna ADL 900. Yawwa, to kamar yadda ke gani shine waɗannan 9008. To sai in yanki. To ɓangaren ɗalibi, duk wanda zai duba zai kamar darasin da muka yi na kwanan baya mun yi akan SPD, MTK, Qualcomm, Snapdragon da Knox, waɗanda su ne types of CPU da nake so ɗalibi ya riƙe a cikin kanshi. Wanda su waɗannan type of CPU waɗanda dole sai ta hanyar su ne za ka iya unlocking ɗin waya yadda ya kamata. Sannan ɗalibi kada ku manta, ko kuma in ce ɗalibai kada ku manta, duk wanda yake so a yi mai ya ɗauki haya, saboda akwai wanda yana da kwamfuta yana kuma iya downloading ɗin tool ɗin amma baya da wannan rajista. To duk wanda yake so ya ɗauki haya, mun buɗe hanya. Idan kana son haya na sati ɗaya ko kuma na awa 6 ko na awa 12 ko na awa 2, kai ko na awa nawa kake so, za mu iya mu baka. Idan kuma kana so ka yi mallaki naka na kankan ne, wata 3, wata 6 ko kuma shekara 1 ko kuma shekara 2, shi ma wannan za mu iya maka ma rajista. Ya dai danganta daga yanayin kuɗin da kai ka yi ma harkar budget. To abin da nake so mu duba a nan, wani sabon abu da Unlock Tool ta kamuna shine Meta Factory Reset, wanda wannan Meta abu ne mai sauƙi kuma ci gaba ne ga dukkan mai unlocking, wanda ina magana akan waɗanda a cikin haraka, waɗanda suke cin kuɗin haraka, waɗanda sun kai haraka, ba wai waɗanda sun ka fara sanin me Unlock Tool ba. Misali kamar Tecno, idan na danna Tecno kamar anan, to idan ka zo nan ɓangaren an sa function ɗin nan, ka danna nan gehen function na gaban shi akwai Meta. Yanzu wannan Meta guda biyun nan, akwai Meta Factory Reset, akwai Meta Erase FRP. Wannan Meta ɗin yana nufin an ka maka sauƙi ne wanda ba sai ka kana wahala kanka ba, ba sai ka gane MTK ne ko SPD ba. Kawai so ka waya ɗaya za ka yi a kashe, wayar ka tana kashe, ba ruwanka da ka je ka nemi model. A ɓangaren Tecno muna da model guda 172. To amma sauƙin da aka kawo maka anan shine an ce yanzu to ba sai ka san SPD ne ko MTK ba. Kawai abin da ake buƙatar ka zo ka yi, ka gane wayan nan dai Tecno ne kawai. In ka san Tecno ne, sai ka zo ka danna Meta Factory Reset. To da danna Meta Factory Reset ɗin nan, yanzu ta riga ta ce maka "Make sure phone battery level is at least 10%." Sannan ta ce ma tana jiran waya, waiting for device. To a yanzu lokacin da wayar take kashe, ka tabbatar da kowa makocinka ne ya zo sata a caji a wajen. In dai har tana kashe, to ina tunanin insha Allah ba ta sakan 5 na agogo ka riga ka kwashe mai komi da komi. To idan kuma akwai Google account, bayan ka riga ka yi wannan, dole za ka zo ka danna Meta Erase FRP ko erase, ya dai danganta duk da ka iya karanta karanta, ni ina rana.
Ba dai ka ganin erase ba. To duk abin da ka gani shine, duk da yaran da ka karanta dai shine. In ma nan da cananci dan naga akwai yancin gyara, wasu zan ce Meta Erase, su ce Meta Erase, Meta Erase. To duk da abin da ka ga dama ka ce, wannan ruwanka ne ɗalibi. Ni guri na ka gane, domin shi ilimi duk da yaran da ka riga ka fahimce shi da yaran da za a faɗin shi dai haka yake. Sannan a ɓangare abu na gaba shine muna da Infinix. Ita ma Infinix an riga an kawo mata, ina tunanin, Meta mode. Yanzu nan ina ɓangaren Infinix, ita ma ga nata nan. Muna da Meta Erase, Meta Erase, Meta Factory da dai sauransu. To waɗannan ana magana waɗanda suke kan MTK da waɗanda suke kan SPD. Wani abin da ke so kuma ɗalibi ya kasa ido ya kalla ya gani, muna da Broom Preloader, muna da SPD, muna da Meta. To duk wadda kaga an riga rubuta mai SPD ɗin nan, ka tabbata idan ka zo ka danna Infinix Hot 11 2022 product. Shin ɗalibi, ko ka lura da nan ƙasa an rubuta Tiger 610 64 by 2 by fast? Wannan code ɗin da kake gani na Tiger T610 code ne wanda zai baka misali. Yanzu bari in kwatanta ma wani abu. Yanzu misali, a duk lokacin da lambobinka suke cikin waya, lambobin nan da suke cikin waya, akwai lambar wane, kana da lamba Alasan Falke, sai zamanto lambar shi kamar ita ce 08085752667. To kaga a duk lokacin da aka ce kira Alasan, kaga ba wai zuwa zaka yi ka ta rubuta wannan lamba ba. Me za ka yi? Sunan shi zaka je ka nema, Alasan. To wannan Tiger ɗin nan yana ɗaya daga cikin zuciya na CPU, waɗanda kowane waya yana da Tiger product, wanda wannan Tiger ɗin kamar rai ne na CPU, wanda idan ka riga ka san Unisoc, abinda muke kira da Unisoc, wanda shine lamba ta CPU, to ba ruwanka kuma ka gane model, ba ruwanka. Kamar misali yanzu a ce kana neman Alasan, to ka riga ka san Alasan daga gida sai shago kake samu ne. To kaga kana right ɗin ka je shago ko kuma kana right ɗin ka je gida. To shi ma flashing ɗin haka yake. Kana iya amfani da model number, kamar ka ce to wayannan Infinix Hot 11 ne, sai ka zo ka rubuta Hot 11 a nan, za ta kama shi. Kuma kana right ka ce to bari ka je gidan, shine Tiger, ma'ana lamba ta zuciyan wayan, saboda shi CPU kowane iri na waya. Bari in je in buɗe TSM tool domin ɗalibi ya ga abin da nake son in yi bayani. Duk da na san ba darasin da nake so in yi bayani ba, amma saboda abin yana iya rudar da wasu su kasa gane me nake ni. Amma saboda na yi magana Tiger ɗin nan, shi sa nake so in je in nemo ɓangaren Tiger, duk da dai shi ma unlock tool yana da, amma saboda me? Saboda ɗalibi ya gane me nake ni. Sannan a darasi na gaba zan zo in yi bayani akan SPD ɗin nan, shine Spreadtrum, wanda shi ma zan yi bayani akai ne. Wannan wani tool ne zan je in buɗe mai zaman kai ne, wanda muke kira da TSM tool, wanda shi ma tool ne sananne a duniya, wanda in dai ana magana flashing, Easy Buy, Payjoy, KG Lock, MDM, dukkan su yana iya cire su. Magana da nake ta shi Tiger, yanzu idan muka zo muka danna Unisoc kamar nan da kake gani, yanzu yana dai kan server connection, ya haɗa server ɗin. Kamar misali yanzu tool ya haɗu da network. To yanzu idan ɗalibi ya duba a nan ɓangaren nan sa chipset ɗin nan, a duk lokacin da zaka je ka yi flashing, ba dole ne sai ka je ka selected ɗin model ba. Ka san normal yadda mutane ke yi shine za su zo su zaɓi model, sai zo su danna kamfanin wayan. Misali sai mu ce to ita wayan nan ai Infinix ne. To Infinix wani iri ne? Sai mu ce ai Infinix ɗin nan C725 ne. Sai mu zo mu danna nan service, sai mu zo mu danna nan ne factory reset da FRP. Wani kuma ya danna, kai dai ganin daman ka ne, ka buge mutum ta kafa, ka buge mutum ta ugu, to haka nan din ma haka kawai sai ka zo ka danna start. To amma wani tsari da an kawo mana wanda kana so ka nemi wane, ba sai ka je shago ko inda yake zama, sai ka je gida ne. Chipset number, lamba CPU. Idan ka zo ka danna nan chipset ɗin nan, to yanzu nan ba ruwanka da model, sai ka zo nan. To waɗannan lambobin su ne, kaga ga Tiger ɗin nan, ga su kamar Tiger 606, Tiger 606 64B3, Tiger 606 64B4, Tiger 610 64. Yanzu wannan Tiger 610 64 ga ta nan, na zaɓe ta. To duk wadda take da wannan lamba ta CPU mai Tiger 610 64 ɗin nan, wannan ɓangaren zai aikin ta. Yanzu misali bari in koma cikin unlock tool domin ka ga abin da nake ni. Idan na zo na danna unlock tool kamar nan, ɗazu yana magana kan Tiger 610, ga ta nan. Yanzu wannan Tiger 610 64 ɗin nan, waɗanda suke da Tiger 610 64, kaga nan dai ɓangaren Infinix muna da SPD, sannan kuma Infinix Hot 11 ne. To.
To idan ka dawo nan ɓangaren TSM tool, sai ka ce to kai yanzu ba ruwanka da ka zaɓi model, kawai ka zaɓi Tiger System 64, kawai sai ka zo ka watsa nan start. To da zumbuga wannan start naka yanzu ta ce ma tana nan tana jiran wani aiki za ka yi, tana jiran waiting for Unisoc FDL device. Yanzu ta ce na shirya, ina jiran ka. To yanzu ita wannan wayan Infinix ɗin nan, da ka yi mata aiki a nan da ka yi mata aiki a Unlock Tool, wannan ya ruwa ya rage naka, duka aiki ɗaya ne. To abin da ke so ɗalibi ya gane, karatun da nake so mu yi musamman gadan-gadan a cikin wannan wata na azumi da muke mai alfarma, ina so mu yi karatu ne na musamman akan sanin bambanci tsakanin SPD, MTK, Qualcomm da kuma Snapdragon, Knox da dai sauran duk wani CPU type. Na saboda idan kana wannan sana'ar kuma baka san bambancin CPU type ba, to ka sani ka kashe waya bai zan wani aiki ba. Dole ne sai mun san CPU type. Nan muna da ɓangaren SPD, wanda shi ma wannan darasi ne mai zaman kai ne wanda zai ɗauke mu wani tsawon lokaci, saboda dole kamar yadda ka ga nan zaka zo ka zaɓi brand kamar yadda ke gani kamar haka. Zaka zo ka zaɓi wani kamfani ne, kamfanin Infinix ne kamar haka. Sannan kamfanin Infinix za a tambaye ka, to kamfanin nan wani model ne? To zaka jira ya gama sashen amoda, sai ka ce ai kamfanin nan 669 ne, shine 30i. To nan duk abin da ka ga ya hito nan waya ce wadda ta danganci SPD, wadda a lokacin da zaka mata wannan aiki zaka riƙe volume ne na ƙasa. Idan ka zo nan ka danna format, wata hikima ta wannan ɓangaren, zai cire ma FRP da kuma code. Idan ka zo ka danna nan erase FRP, to bayan kai restore ne shine zaka cire FRP. Akwai abubuwa da yawa akan unlock tool. Yanzu dai idan akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani, to shina iya ajiwa ƙasar. Yawwa, sannan kama abin da ke so kuma in ƙara kwatanta muku shine, a duk lokacin da mutum zai yi bayani yana son a warware mai kaza, a warware mai kaza, to abin da wani ke buƙata shine ina buƙata in san model number din wayannan, sannan da tool din da kake amfani. Akwai tool tool waɗanda ni ba da, kamar tool na kyauta waɗanda ni ba da, na ba da link ɗinsu a kwanan baya. Ko yanzu idan akwai mai so zai iya magana, zan ba shi link. Amma mu sani wannan tool ɗin yana aikin daga wayar da ta kai version 10 abin da ya baya ne. Duk wayar da ta zarta ta kai version 11, to tabbas wannan tool ba zai aikin ta ba. Idan ka ci sa'a, daga cikin wayoyin da suke amfani da version 11, zai iya maka kaman cikin waya biyar, zai iya maka kamar waya ɗaya. Amma yana mai tabbatar maka da cewa shi kuma wannan tool na unlock tool, in sha Allahu, in dai kana da waya 30, to na tabbata sai ya ma kusan guda 28 waɗanda daga cikin wanda ba zai iya maka kamar waya biyu ne. Ka san duk yadda abin yake shine shi tool duk aikin da yake akwai aikin da ba shi, saboda akwai tool ɗin da zaka samu shi ƙarhi ne ɓangaren Xiaomi ne, wani tool zaka same shi ɓangaren Samsung ne. To amma ɓangaren dai mu ne 'yan Afirka, tool ɗin da muka yi amfani da shi kaf faɗin Afirka bai wuce unlock tool ba ne, saboda shi wata hikima da aka haɗa ma unlock tool, an haɗa mashi har da Apple kamar da kake gani. Amma kayan ka shiga, ka sani akwai wannan ɗan gargaɗin wanda ba za ma ka iya hidda shi ba, wanda gargaɗi ne na musamman wanda duk wani mai unlocking ana so ya karanta wannan gargaɗin. This function is supposed use under original owner agreement only. We do not take responsibility for stolen and lost devices. To wannan idan baka san ma'anar wannan baka ka fara flashing na iPhone ko ka fara bypass, to ka je ka nemi ilimin wannan dan turancin da in ka kawo wasa wata rana sai ka dawo ka ce ashe an gaya ma gaskiya baka sani ba, an yadda ma haƙƙinka. Duk wata wayar kasancewa wayar sata ne, doka ne kai flashing ɗinta kai a matsayin ka na injiniya. To kaga dai kamfanin Unlock Tool, ɗalibi, na riga na gaya ma fa waɗanda suka yi shi har bisa yanzu ba mu san waye ba waye software ɗin Unlock Tool ba. Ko a saba ɗin su ka je ka caka, ba lalle ne ka gane wane ne yayi wannan tool na Unlock Tool ba. To don haka ya kamata ka kama kanka. Uban da ma ya tool ɗin ya riga ya ɓoye, saboda yau idan aka san uban da ya tool ɗin nan, ina ganin ba lalle ne shi minti 30 a duniya ba. To balle kai da kake amfani da shi a zahiri, abokina, ko kuma in ce ɗalibi, me yasa ba za ka kare kanka ba? To ya dai riga ya hidda ma haƙƙinka, ko da dai a ce yana ɓoye, ya riga abin da ya dace. Sai ka zo ka danna cewa ka fahimta, shine "I understand". Idan ka danna nan ka fahimta, idan ka danna no kuma ba zai buɗe maka ba. Amma saboda ka riga ka ce to kai yanzu ka fahimta, to nan dai za ka ga gashi nan duk wani abu da kake gani ana abu ne wanda ya danganci ɓangaren iPhone. Abin da nake so ɗalibi, kahin kai wannan aikin da kuma aikin IMEI number, domin ka sani canza IMEI number is illegal. Kwanan baya na yi wannan post nake cewa canza IMEI number is illegal, wasu suke tambaya na ba su gane ma'anar illegal ba. To shine haramun ne, bai kamata ba, kuma taka doka ne kawai, shine fassarar. Ba a canza IMEI number sai dai.